Adamu Bura Potiskum, insha Allah za mu yi sabuwar zantawa da kai, inda na ga kana tafe da wasu bayanai da suka shafi ba mamaki zaɓen 2023. Me kake son faɗa ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato wannan Nasiru, akwai babban abu da nake tafiya da shi, kuma zan ce babban al'amari. Ban san yadda aka yi a yanzu dimokuraɗiyya ta lalace ta zama wani iri ba. Mutum zai iya zuwa ya je ya shiga primary election ya ci zaɓe, bayan ya ci zaɓe kuma sai a ce wai a ba wani takara ya je zaɓe. Ya shiga shi a zaɓe shi bayan an je an yi zaɓen fidda gwani. Man Nasiru, abin da yake faruwa a jihar Yobe, a jihar Yobe kuma shine a Yobe ta Arewa, Yobe North. Kowa ya san Honorable Bashir Machina ɗan siyasa ne na gaske, wanda a jamhuriyar baya lokacin da ya takarar a Member House of Reps, lokacin Babangida, lokacin su Abiola, SDP NRC. A wannan zamanin ma Bashir Machina yana matsayin Member House of Reps, lokacin tare suka yi da tsohon gwamnan Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. So abin mamaki man Nasiru, kowa ya ga abin da ya faru a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa, wanda shi Sanata Ahmed Lawan, wato shugaban majalisar dattawa, Senate President, ya je ya fita neman takarar shugaban ƙasa. Shi kuma Bashir Machina aka zo aka yi zaɓen fidda gwani, ya fito neman takarar Senate, wato ɗan majalisar dattawa, wanda ya samu kuri'a mafi rinjaye masu yawa a matsayin halattaccen ɗan takara, wanda shi zai yi zaɓen, shi zai yi zaɓe a matsayin cikakken halattaccen ɗan takara daga jam'iyyar APC a Yobe North. Wanda Bashir Machina kuma fa ba wai iya constituency su kaɗai ba ne suke supporting ɗinsa. No, the whole Yobe mutane suna supporting ɗinsa. Saboda mutane ya kamata su gane cewa son zuciya ba shi da rana. Kuma bayan son zuciya ba shi da rana, adalci abu ne mai kyau. Duk ran da Allah Ubangiji ya sa yau Allah ya baka mukami, to ka sani cewa kai ma gobe Allah zai ba wani ka bi shi. Dimokuraɗiyya ba siyasar gargajiya ba ne, ba siyasar gado ba ne. Ahmed Lawan ɗin nan, Senate President, ya yi majalisar wakilai shekara 8, ya zo yanzu yana majalisar dattawa na shekara 16, ya riƙe majority leader, yanzu yana shugaban majalisar dattawa. Na farko dai ni Allah ya kiyaye na je in fita takarar shugaban ƙasa ne, takarar shugaban ƙasa ina sanata na dawo neman kujerar sanata, Allah ya kiyaye. Don kullum ka ringa tunanin ci gaba. Man Nasiru, ta yaya mutane za a ce kai mutane suna so a ringa bin su ba za su bi wasu ba? Tunda ba gado ba ne, kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku, kayi huɗu, kayi, ya kamata wani ma a bashi yi. Bashir Machina ya cancanta, yana da dukkan kwalitin da ya kamata ya yi siyasa. Amma an zo ana maganan rana tsaka fashi da makami. So wannan ba adalci ba ne. In haka ake yi, shi ma Ahmed Lawan ɗin bai sai zo kujerar ba. Don haka mu ina kira da babbar murya, Bashir Machina ya shirya karɓar takararsa a kujerarsa a kotu. Don definitely zai karɓa wannan su. Saboda shi ne halattaccen ɗan takara, shi ya yi primaries, shi ya ci zaɓe. Sannan daga baya zuwa baya ya zo ce a rana tsaka mu ji sanarwa an zo an fitar da suna daga INEC, Sanata Ahmed Lawan ne a matsayin ɗan takara. Wannan ba adalci ba ne, ba dimokuraɗiyya ba ne, ba ma goyon bayan irin wannan zaluncin. Kuma mutanen da suka yi waɗannan abubuwan su tabbata cewa su ne dimokuraɗiyya muke yi, ba zai haifar da ɗa mai ido ba man Nasiru. Don irin waɗannan abubuwan sun faffaru a gurare da dama, bayan an yi zaɓe duk an je an karɓa a kotu. So ba zai yiwu kai fashi da makami, ba zai yi kai zalunci ka zauna ka ce kai Allah ya taimake ka ba. Wannan zancen banza ne. Bashir Machina shine halattaccen ɗan takara, shi kuma ya cancanta ya zama sanata, wani ma ya taɓa. Ana kullum manya yara manyan gobe ko matasa manyan gobe. Tunda ba za mu iya cewa Bashir Machina yaro ba ne, mutum wanda ya kai at least maybe shekara kusan 55, irinsu ya kamata dama zauna a majalisar dattawa. So don haka Bashir Machina ba fa yau ba maganan iya constituency sa Zone C Yobe North ba ne. Wallahi the whole Yobe man Nasiru, mutanen Yobe suke supporting Mutane da dama su suna supporting ɗin Bashir Machina. Yaya za kana Senate President, Man Nasiru, ba za a iya faɗan abu da ka kawo jiharka mai kyau ba? Ko ya ga lokacin irin su Bukola Saraki, irin gudunmuwar da suka bayar, irin taimakon da suka yi a yankinsu da wasu yankuna ba. Kana majalisar, shugaban majalisar dattawa ma Najeriya kake representing gaba ɗaya. Saboda a Senate 109 suna under kai, suna ƙarƙashin ka. So ba ma goyon bayan zalunci, ba ma goyon bayan ɓata demokradiyya, Man Nasiru. Da haka kawai a ɗauka Bashir Machina ya gaggauta zai karɓi kujerarsa a kotu da ikon Allah, Allah da shi za a rantsar a matsayin sanata a 2023.
Wato ma'ana kai kana goyon bayan maimakon a yi sulhu ko ya rubuta a rubuce ya janye ƙara, ya bi matakan shari'a kenan.
A gwara abu matakan shari'a, Man Nasiru. Sulhu akan me za ka yi sulhu? Za ka yi sulhu da mutum mai alkawari ko mutumin da zai cika amana ne ake sulhu da shi. So duk inda ba alkawari, ba cika amana, babu amfanin yin sulhu. Bin mataki na shari'a shine abin da ya fi komai dacewa. Kuma ina da tabbacin kotu suna da adalci, kotu kuma za su iya karɓan kujerar nan, babu abin da ya fi shi sauƙi a bawa Bashir Machina kujerarsa, saboda shine halattaccen ɗan takara wanda aka zaɓa duniya ta gani a shugaban a primary election. Sannan a Man Nasiru, muna kira kuma ga jama'a, ina ƙara jan hankalin mutane da su fito a haɗa kai. Jam'iyyar nan, dukan mutanen muna cikin jam'iyyar nan, jam'iyyar mu ne. Allah Ubangiji ya ba wa jagaban, His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu matsayin halattaccen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a 2023. So muna kiran mutane kamar His Excellency Senator Dr. Bukar Abba Ibrahim, wanda a yanzu haka ya fito yana goyon bayan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu 100%, yana mara masa baya. Kuma Sanata Bukar Abba Ibrahim yana cikin tafiyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dubu bisa dubu, ba 100% ba ma. Saboda dama dogon zama ne tsakaninsu tun lokacin da Sanata Bukar ya gwamnan farko, lokacin SDP NRC, lokacin Babangida, lokacin da Abiola ya ci zaɓe. So tun wa'annan lokutan suke tare da su, da shi mai girma Bukar Abba Ibrahim, da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da dai su Ambassador Babagana Kingibe, su Abiola, su waye duka dai, su Sola Saraki. So da dama dogon zama ne tsakaninsu. Akwai sun yi gwamna ma tare, ko ya gani a ƙasar nan shekara 8, 99 to 2007, wanda shi Asiwaju ya fito a AD. Don haka tunda ga mai girma Sanata Bukar Abba Ibrahim ya fito gadan-gadan yana marawa baya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya kamata mutanen Yobe da entirely har ma North East complete da a fito a haɗa kai a zo a mara Asiwaju Bola Ahmed Tinubu baya. Ubangiji Allah kai mu zuwa 2023 a zo a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Insha Allah kuma Man Nasiru za mu ci zaɓe da ikon Allah a 2023. Yanzu dai ga nan jagora Sanata Bukar ya shiga gadan-gadan, ya shiga gaba. Duk inda za a ga abin Asiwaju, za a ga Sanata Bukar Abba Ibrahim, za a ga mu a ciki 100%. So dukkan mutane, shugabanni da magoya baya da mutane da yan uwa da abokan arziki da dukkanin 'yan jam'iyyar APC, mu zo mu haɗu a zuwa ya abu ɗaya, a gudu tare a tsira tare. Wannan shine mafita, kuma da ikon Allah za mu samu sauƙi, tun da dama mun daɗe muna addu'ar Allah Ubangiji ya kawo mana shugaba na gari. Suna da yawa suka fito suka yi primaries, Allah ba wa Tinubu. To ina ga Allah ya karɓi addu'ar mu ne ya ba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wannan takarar. So da ikon Allah insha Allah za mu ci zaɓe, Man Nasiru, 2023.
Kenan a Adamu Bura Potiskum, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai da gaske, Man Nasiru.